Wannan shirin inda za mu soma da tabbatar muku da cewa dubun dubatar jama'a ne suka karɓa kiran haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula waɗanda suka shirya wani babban taron gangami a dandalin Place de la Concertation da ke harabar majalisar dokoki a nan birnin Yamai. Su dai ƙungiyoyin farar hulan sun shirya wannan taron gangamin ne domin ci gaba da ba magabatan ƙasar nan goyon baya game da manufofinsu na alheri da suka ɗauka domin ƙasar nan. Musamman ƙungiyoyin farar hulan sun yi amfani da wannan dama domin jinjina ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman da gwamnatinsa saboda muhimman matakin da suka ɗauka na kora sojojin ƙasar Amurka su fita su bar ƙasar Nijar kamar yadda sojojin ƙasar Faransa suka yi a kwanakin baya. Taron gangamin da ya samu halartar wakilan majalisar koli ta CNSP waɗanda suka je domin ƙara ma masu zanga-zanga ta lumana haɗin ƙwarin gwiwa. Kanal Ibro Ahmadu Basharu ya yi amfani da wannan dama domin da sunan shugaban ƙasa isar ma waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga ta lumana cikakken goyon bayan su.
Muna kawo muku gaisuwa. Président Général Abdurrahman Tchiani ya ce a gaida ku kwarai-kwarai bisan wannan ƙoƙari da kuka yi sahe da marece, dare da rana, masallaci da kuma gidajenku. Muna kawo muku gaisuwa duka mambarkin CNSP. Tun 26 ga watan Julai da muka zo mun ce muku kokowa ta fara. Kokowa ta fara. In kun gani ko lokacin kokowa wannan da aka yi, ana kokowa sai a ba mutane hutu. In an ba da hutu, mutane ba zama suka yi ba, kewaya suka yi don ga jikinsu ya saki. Don saboda komowa za a yi kuma a koma, duk wanda ya tsaya ya zamna, in ya komo jikin shi ya saki, baya da ƙarfi. To shine waɗanda sun kai tsammanin tun ta Faransai, sojin Horanshi da suka tahi, kokowa ta ƙare, ba su gane kokowa ba ne. Waɗanda ke kuwa labusanni kalala bize, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, waɗanda sun kai tsammanin kokowa wannan ta tsaya ko ta ƙare, ba su gane menene labusanni, ba su gane menene zancen ƙasa ba. Zancen ƙasa shine mun fara, mun fara sai lokacin da mun ka kai bakin abin da muke tsammani shine ya kamata mu yi. Insha Allahu lokacin nan ne kuma nan ma ba an tsaya ba ne, ba an tsaida ba ne, don wasu su ci gaba yin aikin da an ka fara. Waɗanda ke tsammanin su kaɗai ne ke iya tara mutane, su kuma su yi kansu lissahi su komo bisa hanya. Tare ne aka iya yin aiki, mutum guda ba iya yin komi, mutum biyu ba su iya yin komi. Zancen ƙasa sai 'yan ƙasa, kuma zancen ƙasa 'yan ƙasa ne ke iya yin shi. Labusanni kalala bize. Wanga abin da muka fara, mun fara shi ne duk wanda wata ran na gaye shi da na je stade, na ce fara ne mun kai. Mun ce mutanen Horanshi, sojin Horanshi su ta yi zuwa inda za su koma ƙasarsu. Don saboda lokacin nan halin su ne abba halin ƙwarai ba, da su da ambasadokinsu duka ba su da halin ƙwarai, shi yasa muka ce da su da shi ambasadokinsu da sojinsu su tai su bar mana ƙasanmu. Kuma lokacin da mun ka gaya haka nan kin, cikin waɗanda ke nan tare da mu akwai waɗanda ke riƙe da darapo na Amerika, saboda mun ɗauki lokacin na Amurka sun san abin da suka so, suna da wayo, don Faransai ba su da wayo ne, shi yasa suka yi abin da suka yi har muka kore su. Kuma ga lokacin nan cewa muka yi, wanda ke son ya zamna tare da mu, wanda ke son mu yi da shi, ya yi makanshi hankali, ya yi abin da muke so, sai mu zamna tare da shi. Shi yasa ba mu gwadi ko ɗai Ba mu son wasu sojawa su tahi ba tare da na Horanshi. American yau da muka ce American su ta yi saboda sun gwadi halin su suma, ashe ba halin ƙwarai ba ne. Don radda aka yi ranyo da Molifi ta zo da mutanenta, sun gwada muna lalle da tana magana ta ce su ba sai da yawo ba ne, su ba Horanshi ba ne. Amman maganganun da ta yi, da na ɗauki magana sai na ce da sai da yawo da Horanshi da su duka ɗai, kai sun mahi Horanshi zama mugga. Dan in ba mugunta ba, ƙaƙa za ku zauwa ku ce mu cikin ƙasanmu, in ba dan ba ku neman ku san mutane mi suke ciki ba. Da inda sun nemi su san mi muke ciki, mi Niger suke ciki, mi Nigerian yake, ba su tsammanin su zaka cikin ƙasanmu kuma su ce muna ga abin da za mu yi. A'a, mu ƙasanmu mu soji ne, kuma ko wanda ba soji ba Niger, wanda ya san ciwon kanshi, ba ka zauwa kai ɗan ƙasar waje ka ce mishi ga abin da zai yi. A'a, in kai ga haka nan baka gane Nigerian ba ne. Amma mu soji, sojin Niger, ka zaka ka ce mana ga abin da za mu yi, ba ka da hankali ne. Da abin da mun ka yi, abin da mun ka yi 26 ga watan Julai, ba wani ya samu shi ba, ba wani ya ce muna mu yi ba. Duk wanda ke tsammanin wani ya ce muna mu yi, bai da hankali ne, bai san abin da yake ba. Yau tun da mun kai wannan kin 26 ga watan Julai, ba wani ya samu ba, wani bai iya samu mu yi wani abu. Maganganun wani ko maganganun wasu ba su iya sawa mu sake hanyar da mun ka ɗauka. Hanyar nan da mun ka ɗauka, Allah kaɗai ke hana muna yin ta. Kuma Allah bai hana muna yin ta don shi ya samu mu yi ta. Kuma insha Allah sai mun kai can. Duk wanda ke tsammanin shi ya samu ko shi ke iya hana muna wani abu, ko shi ka samu mu yi wani abu, ya je ya yi lissahi, ya yi ma kanshi, ya ba kanshi shawara, ya gaya ma kanshi, ya komo bisa hanya, ya bi abin da mun ka ce ya yi, ya bi abin da muka yi, ya zamna tare da mu, ko ya yi abin da ba shi ba muka yi, ya yi hanyar shi. Amma wanda ya bi hanya wadda ba tamu ba, yana cikin matsala. Yana cikin matsala, tunda ba shi ba ne a shugaban mutanen da ke nan duka kewaye da mu. Mu ne mun ka ce za mu yi, mu ne mun ka ce za mu yi ma mutane abin da ya kamata, abin da muka ga ya kamata a yi musu. Kenan abin da muka tsammani ya kamata a yi ma mutane wannan, duk wanda ya ce zai shiga tsakaninmu da mutane, ya kama kanshi matsala. Ya kama kanshi matsala. Wanda ke son zama tare da mu, wanda ke son aiki tare da mu, ya zo ya yi abin da muka ce muna son a yi, sai mu yi aiki tare da shi. Don in komo bisan wanga zancen Amurkawa, inda sun zamna, inda mutanen ƙwarai ne, mutanen da ake yarda da su, waɗanda sun ka yarda da su don ba su san abin da suke ci ba ne. Wani bai zauwa cikin ƙasar ka yi maka wani aikin ƙwarai. A'a, da suka zo don kansu sun ka zo, don unhwanin sun ka zo, ba mu son yanzu unhwanin wani bancin unhwanin ƙasanmu, bancin unhwanin 'yan ƙasanmu. Bancin su, duk wanda ya zo, duk wanda ya ce za yin abin da baya unhwanin ƙasanmu, ga zuwan shi, ta ya zai yi. Mun ce musu za su taya, kuma taya za su yi insha Allah, tunda ƙasanmu ce. Duk wanda ke tsammanin saboda suna da ƙarhi, suna da menene, suna da menene, ba su tahiya, bai san komi a zaman duniya ba, bai san komi muke ciki ba.
Ƙasanmu ce, ƙasanmu ce. Yau ko mu ba mu nan, Nijar ta rigai ta wuce inda ka santa. Ko mu ba mu nan, dukan mu CNSP ko duka waɗanda an nan wurin sun ɓace, an kashe su. Yaran da za su tasowa, abin da mun kai wannan shine za su yi. Nijar ta rigai babu ko babu ta koma komowa inda take da. Shikenan, an ƙare. Wanda ke tsammanin tana komowa inda take da, yadda ya saba unhwani da ita ko wasu suka saba unhwani da ita, bai da hankali, bai san abin da ya kai ba, bai san menene Nijar ba yanzu. Yau insha Allahu ƙoƙarin da muka shine duk abin da an na Nijar, duk abin da an na Nigerian, duk abin da ya kamata ya zama na Nigerian, ya zama na Nigerian. Insha Allahu ƙoƙarin da muka yi kenan. Abin da muke fata, ku yi haƙuri bisan duka kunci da adda kwai, don komi kunci wata ran an cimma gaskiya, an cimma unhwani. Abin da muke nema gare ku shine ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri da abin da aka yi. Bakin ƙoƙarinmu da yara samari da maza da mata matasa, muna da niyya, niyya babba wadda insha Allah sai kun yi dariya. Muna da babban niyya, babban niyya, tun da aikinmu ne shi mun ka zo mu yi, shi ne mun ka ce za mu yi, insha Allah mun yi shi. Kun gani yadda za mu ƙoƙari, abin da muka iya yi, abin da muke so ku kama muna, ku kama da ku saurari waɗanda ke gayin abubuwa waɗanda ba daidai ba. Ku yi ƙoƙari ku kama junanku, mu kama junanmu, mu yi aiki tare don mu sami mu cito ƙasanmu bisan halin da take ciki, bisan halin da an kasa ta ciki. Kuma insha Allah wannan ya zo nan da kwanaki kaɗan insha Allah.
To daga nan Yamai sai mu isa can Filinge, inda can ɗin ma dubun dubata jama'a ne suka shirya wani taron gangami da aka shirya domin ci gaba da ba magabatan ƙasar nan goyon baya game da matakan da suke ɗauka na nema ma ƙasar mu cikakken 'yancin kanta. Shirya wannan taron gangami ya samu halartar magabata na gwamnatin na gargajiya na gundumar ta Filinge. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin jagororin al'umma suka yi a wajen wannan taron gangami.
Wanga taron da kuka zo nan wurin ga, tun daga manya, mai martaba préfet da mukarraban shi, wanga taron da kuma muna muku godiya. Allah Ubangiji wata Allah da sa aka zo nan wurin ga, Allah Ubangiji wata Allah sa a yi taron nan lahiya. Godiya ce muka yi muku da wannan goyon bayan da kuka zo na sojoji wanda suka kama mulkin wannan ƙasar, kuma da gurin da suka ɗauka na ceton ƙasar ga. Mun samu incin kanmu yanzu. Kwari ta lalace gare mu, yanzu ne muka samu incin kanmu. Kuma da gurin da muka suka ɗauka na kora sojojin ga na Amurka cikin ƙasarmu, yadda aka kori sojojin na ƙasar Faransa, haka nan ne su ma na Amurka insha Allah za su tsaya.
Haka muke son haɗin kan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Mu zamo tsintsiya maɗarminki ɗaya, saboda abin da muka tunkara Allah ya biya muna buƙatar mu, mu cimma gurin mu. Don haka muke son haɗin kai da kowa, da mata da maza da manya da yara, a tashi a yi tsaye tsayin daka a haɗa kai mu samu mu kori turawa a cikin ƙasarmu. Waɗannan turawan kahirai, abin da suka kwasa a cikin arzikin ƙasarmu, da an sani tun farko zoke yau, da wallahi ba wanga matsayi ƙasarmu take cikin shi ba. Amma ba a gane ba tun can farko, sai yanzu Allah da iko ne ya kawo mana waɗanda suka waye muna kai, muka san inda ake, sannan kan kowa waye a cikin ƙasa. Don haka tun da Allah sa mun gane cutan mu na aka yi, zaluntar mu na aka yi, za mu kora su a cikin ƙasarmu, za mu tsayawa shugabanninmu su yi muna aiki, ɗan ƙasa kowane ci arzikin ƙasa. Allah ya sa mu ƙasa albarka, Allah ya koro muna arziki ta inda ba mu yi sani zato ba. Don shi bature, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa alƙur'anin shi mai tsarki ce lan tarda ankal Yahuda wala nasara hatta tattabi millatahum. Da ba yahude da ba nasare ba su zakkuwa cikin ƙasar ku su ba ku haɗin kai, su yarda da ku, ku yi mu'amala tare, sai kun sun tsara muku nasu tsari dalla dalla abin da a cikin zuciyarsu. In kun ce kun yarda, lokacin da za su zama tare da ku. Idan kun ce kun saba ma ra'ayinsu, har abada ba za su zama tare da ku ba. Don haka bature sharri na, bature sharri na, yadda Allah ce gairil magdubi alaihim waladdallina amin. To wallahi haka na magana ta kare. Allah ce banda waɗanda yake hushi da su, banda batacci. Waɗanda Allah ke hushi da su, su ne watan Yahudawa. Allah na kin su ƙwarai.
Saboda makiya al'umma annabi na sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma na biyu, nasara su ne batacci. Allah ce hina kin su. To tunda Allah riga ce hina kin su, kenan mu in ba mu ki su ba, ba mu koyi da sunnar tabaraka ta'ala ba. Don haka mu ƙi su, sai wanda ya jayo ra'ayi nai bisa kai ga taimaka ma ƙasar mu gabaki ɗaya, wannan sai mu rungume shi mu yi mu'amala da shi. Dan Allah bai tabaraka ta'ala ce ban hane ku yi mu'amala da waɗanda ba su yaƙa ku ba a cikin addinin ku, amma mun hane ku ku yi mu'amala da waɗanda ga yaƙa ku yaƙa addinin ku gabaki ɗaya. Don haka waɗanda muke son, waɗanda ke son ƙasar mu da ƙaruwa, sai mu yi tsaye tsayin daka, mu rungume su, mu yi aiki tare da su, mu tafi tare da su. Allah ya kama ƙasar mu kwanciyar hankali, Allah ya ba ƙasar mu zaman lahiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna ma Allah godiya da ya gwada mana wannan rana na bayyana ma cewa shugaban ƙasa Général Brigade Abdulrahman Tiani da gwamnatinsa cewa 'yan ƙasa suna mara ma wannan gwamnatin baya game da gurin da ya sa gaba na kora sojawan Amerika. To ba zan tsawaita magana ba, ina da magana biyu zuwa uku da cewa shi idan kana gwagwarmaya da bature, ka san shi bature muqbilan shaitanan wa mudabbiran shaitanan. In ka ga bature ya fuskanto ka, to akwai sharri tare gare shi. Kuma in ka kore shi ya barka, to yana bar maka sharri fa. Kenan ƴan ƙasa wallahi su yi hattarar cewa a zama to macici a maɗamin ki ɗaya, ka a yarda a ɗaga lallaɓuwa iska shiga. Sannan na biyu kuma a yi addu'a. Kenan da malamai da mata da maza da yara da ƙanana, kowa ya zama to yana tayar da addu'a cewa Allah ya kare mu da sharrinsu. Allah ya zama da wannan ƙasa lafiya. Kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo muna damuna mai albarka, domin mi idan an yaƙi su wannan sharrin turawa, to a yaƙi kuma sharrin yunwa. Cewa da muna cikin wannan hali, shi ko menene maganinta? Noma. Noma kuma yana zuwa da ayi ayyuka na ƙwarai, al'umma su yi ayyuka na ƙwarai, ayi sadaka, ayi addu'o'i, ayi ɗan uwanci, a roƙi Allah shi kawo mana damuna mai albarka, ya ɗauke mana wannan tsadar rayuwa a cikin ƙasarmu, ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah ya ba ƴan Nijar kwanciyar hankali, ya ba mu haɗin kai gaba ɗaya. Allah Ubangiji waɗannan shugabanni namu Allah tsare su.
Kwamiti CNSP gaba ɗaya, muna isar da safifiyar godiyar mu zuwa gare da sunan dukkan mata na garin Filingué. Muna isar da safifiyar godiyar mu zuwa ga wannan taron da an ka tsara don saboda kora Amerikawa a cikin ƙasar mu Nijar. Muna isar da safifiyar godiyar mu. Ubangijin mu Allah ya sa wannan burin da an ka ɗauka, Allah ya cika mana shi. Allah Ubangiji kuma ya ba mu sa'a da rabo kuma ya Cika mana wannan burin da aka ɗauka domin Amerikawa su ta a cikin ƙasar mu Nijar.
Allah shi yarda.
Mun gode.
To daga bisani mayya-mayyan malamai ne suka shirya addu'o'i da sauka ta Alƙur'ani mai tsarki a ci gaba da ake yi na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya, arziki da wadata, tare da fatan Allah ya ba shugabannin mu sa'a dangane da duk wasu manufofinsu na alheri suke ɗauka domin ƙasar nan, musamman ma ƙoƙarin da suke yi na hidda Nijar ko kuma ceto Nijar daga cikin halin ha'ula'in da ta shiga.
Duk waɗanda suke ma ƙasar nan zagon ƙasa, Allah kai muna maganin su. Allahumma alayka bihim fa innahum la ya'jizunaka. Allahumma alayka bihim fa innahum la ya'jizunaka. Allahumma alayka bihim fa innahum la ya'jizunaka. Allahumma ij'al kaydahum fi tadlil wa arsal alayhim tayra ababil tarmihim bi hijaratin min sijil wa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'al al mujrimina fi azabi jahannam khalidun la yuftar anhum wa hum fihi mublisun. Wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma anta ilahu man fis sama wa ilahu man fil ardi, la ilaha fihima ghayruka, wansurna ala a'da'ina wa qdi hawaijina innaka anta sami'ud du'a ya rabbal alamin. Saba sahamullahi fi a'da'illahi wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama. Faqutti'a dabirul qawmil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Saba sahamullahi fi a'da'illahi wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama. Faqutti'a dabirul qawmil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Saba sahamullahi fi a'da'illahi.
آمين يا رب العالمين. Ka ba ƙasar mu lahiya.
Amin.
Allah ya kare mu da dukkan kowace Allah ka zaunar da ƙasar mu Lahiya.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Allah ka ba magatan mu zama lahiya.
Amin summa amin.
Ƙasanmu gida da daji.
Amin.
Duka manyan mu, Allah ka tsare mu. Da yaran maza da mata.
Amin.
Birni da ƙauye. Allah ka kawo zaman lahiya cikin ƙasanmu.
Amin.
Waɗanda aka son su yi ta, Allah ka hudda su kamar yadda aka hidda zare cikin allura.
Amin ya rabbil alamin.
بجاه اللهم اهدنا فيما هديت.
آمين.
وعافنا فيما عافيت. وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت. تبارك ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفر الله من جميع الذنوب ونتوب إليك. نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك. ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Mu kammala shirin da jihar Damagaram, inda a ranar jiya ne aka zo ƙarshen kwamɓalar cin kofin shugaban ƙungiyar kokowar gargajiya na jihar ta Damagaram, tare zaɓen 'yan koko wanda za su wakilci jihar ta Damagaram a kwamɓalar cin kofin gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN da ake shiryawa idan Allah yarda a cikin watan Mayu mai kamawa a cikin garin Tawa. Gwamnan jihar ne ta Damagaram, Kanal Isufu Labo, ya jagoranci bikin kammala wannan kwamɓala da aka shirya a cikin birnin na Damagaram. Ga ƙarin bayanin da Ismail Usman, wakilinmu, ya aiko mana daga can Zandayar.
Wannan kwamɓala ta kokowa gargajiya an sa ta ne ta kofi na shugaban ƙungiyar kokowa na jihar Damagaram, Alhaji Isaka Mai Karawura, dangance da shirye-shirye na tunkara babban kwamɓala ta kamfani na RTN wadda za ta gudana a jihar Tawa daga ranar 9 da watan Mayu zuwa 12 da watan Mayu. 'Yan kokowa nan na garin Kance, Raba Umaru shine ya ɗauki wannan kofi da tsabar kuɗi jika 300. Wanda ya zo shi a matsayi na biyu shine Murtala Abdu daga Damagaram ta Kaya, inda ya sami tsabar kuɗi jika 200. Rabi Abdu Kura shine ya ƙare a matsayi na uku, inda ya samu tsabar kuɗi jika 150. Sai Idi na Bagawa na Balbeji shi ma, inda ya ƙare a matsayi na huɗu, ya sami tsabar kuɗi jika 100. An ba da kyaututtuka daban-daban zuwa gabani na district daban-daban, tsahin 'yan kokowa, makaɗa da cali-cali. Bayyana muku da an kawo wannan ƙarshen kwamɓala, inda aka saurari jawabi na mai girma gwamnan jihar Damagaram, da a cikin jawabin shi ya kai godiya bisa kan ƙungiyar kokowar gargajiya na jihar Damagaram da ta shirya wannan babban kwamɓala da aka mata taken haɗin kai da kishin ƙasa.
Ƙungiya ta jiha ta kokowa ta wannan jiha tamu ta samu ta yi wannan tsari. Sai mu ce waga ƙungiya muna mata matuƙar godiya, muna ƙara mata ƙarfin gwiwa domin suna son su taimaka mu samu guri wanda muka sa gaba, wanda ke cewa muna so mu kawo takobi a wannan jiha tamu da yarda Allah. Muna bisa hanya, kuma ita wagga ƙungiya, wagga league tamu tana ta ƙoƙari. Kuna tuna yau da wata guda mun yi kwamɓala ta shugaban ƙasa nan ga inda kowa ya yaba mana a cikin ƙasa, a waje, kowa ya yaba mu wannan jiha tamu dangance da wannan tsari da muka yi. Sai mu ce ita wagga ƙungiya ta jiha muna ƙara mata ƙarfin gwiwa.
Mu bayyana muku da cewa 'yan kokowa guda biyu su ne za su wakilci jihar Damagaram a wannan babban kwamɓala ta kamfani na RTN wanda za ta gudana in Allah so yarda a babban birnin Tawa Lele, birnin Adar.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillah za ni zo muku da wani sabon shirin.